Alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maradi 24. Maradi 24 tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yadawa saman YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat tare da Shak Dahiru Yahaya Maradi ke shirin gabatar maku wannan shiri. Kamar yadda kuke gani, Malam Shak Dahiru Yahaya Maradi ba bako ba ne bisa wannan tasha. Mun sha gabatar da shirye-shirye da Shaka, insha Allah yau ma zan gabatar da wani shiri. Shirin wannan shine abin da ya shahi ya ake istihara.
Na'am.
Insha Allah masu kallon da sauraron mu, sai ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya, insha Allah ku ga yadda shirin zai kasance. Shakka, barka dai.
Barka da, alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, yau shirin namu zai ta'allaki ne kamar ya ake istihara.
Na'am.
Kenan tambayar mu ta farko ita ce, menene istihara kuma ya ake yin ta?
Asalin istikhara baiwa Allah zaɓi subhanahu wa ta'ala. Wato idan mutum yana buƙatar ya aikata wani abin alkhairi, ko ya sai wani abin alkhairi, ko ya nemo wani abin alkhairi, yana da wani guri da ke gaban shi na alkhairi, to sai ya ba Allah zaɓi, ya nemi Allah zaɓa mashi. To asalin kalmar istikhara shine baiwa Allah zaɓi. Yanzu kai ba zaɓi ya rage gare ka ba, a'a, yanzu ka maida wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ake yin ita wannan istikhara?
To kafin mu ci gaba, malamai kullum idan ka diba Riyadus Salihin zaka ga ya zo da shi gaba ɗaya. Kullum za a ce maka wato al-shawaratu wastikharatu, wato babi mai karantar da musulmi ya ba da shawara da yin istikhara. Ana so musulmi ya fara gabatar da shawara ga 'yan musulmai tukuna. Kana so kai wani abin alkhairi, to musulunci ya ba shawara mahimmanci sosai. To ka samu wani musulmi dan uwanka wanda kana ganin yana tunani mai kyau, yana da kaye, yana da hankali, mutumin kirki mai tsoron Allah, sai ka same shi ka kai mai shawara, ka ce wani ina son in yi kaza, ya kake gani, ya kake ganin kaza da kaza? Zai tsaya ya sa hankalin da Allah ya bashi, zurfin tunanin shi, ya tsinka ya iya fahimta shi, ya tunano wasu ababe da ya gani na bayan rayuwa, da wasu ababe da ya karanta cikin addini, da ababe da ya karanta duka na ilimi da ya gani. A ƙarshe sai ya hiddo magana guda ce, ni wane ina ganin ko ka yi ko kuma kar ka yi, ko kuma in ma har za ka yi to a yi kaza, a bi ta hanyar kaza tukuna a yi wannan abu, ko kuma in kana so ne ka bari, ni na ganin wannan abun kamar yana da alheri, kada ka bari, ka aikata abunka saboda kaza da kaza, ko kuma ga yanda za a yi ka ci riba abun. To shi kenan, idan wannan shawara ta wadata ba sai ka isa ba. Amma kana iya gama biyun gaba ɗaya, ka yi shawara wajen jama'a, abin da ka jiyo, to yanzu ka yi bakin ƙoƙarinka tsakaninka da 'yan adam 'yan uwanka, domin malamai sun ce wato mutane iri uku ne: akwai rabin mutum, akwai cikakken mutum, akwai banza da wuhi. Wato rabin mutum shine wanda wato yana da nashi tunani kuma yana shawara, to shine rabin mutum. Wato bai da tunani cikakke, amma yana da rabin tunani, sai samo rabin sai ya cika kin zama mutum. Cikakken mutum shine wanda yana da nashi tunani cikakke kuma yana neman shawara ga jama'a, to cikakken mutum kenan. Banza da wuhi shine wanda bai da nashi ra'ayi, bai da cikakken tunani kuma ba ya shawara. Da haka nan musulunci ya ba shawara muhimmanci sosai. To bayan wannan sai mutum ya ta yi istikhara, domin Allah ne subhanahu wata'ala da kanshi ya ce wato wa shawurhum fil amri, ya ku musulmi ku shawarci yan uwanku cikin duk wani al'amari da kuke so ku yi. Har wani mutum yana cewa mai shawara sai dai a yi sirrin shi, amma bai cika yawan kuskure ba. Allah subhanahu wata'ala ke cewa amruhum shura bainahum, su musulmi al'amarin su shawara ne tsakanin su, ayyata shawaru na bainahum, ko mi za su yi suna shawara tsakanin su. Don haka shawara musulunci ne, wato tsari ne daga Allah subhanahu wata'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk cika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato duk iliminsa, duk kasancewa shi ma'asumi, amma duk da haka nan ya kasance na shawara da sahabbai, ya kasance na shawara hatta da iyalan gidansa, kuma ya samu fa'ida.
Fa'ida ga shawarar da ya kai musu, wani lokacin ya samu wani ababe na hikimomi wanda zai amfani da shi. Da haka bayan wannan ne ya sai me ake yi wajen istikhara? Ina ganin shi ne kake nema ko? To an samu yau an da ake yin ta, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Abu na farko dai malamai suka ce in za ka yi istikhara akwai bukatan ka tsarkake niyyar ka tukuna. Wato ka zo da kyaukyawan niyya ta gaskiya a cikin zuciyarka tukuna. Da gaske ne ɗin Allah za ka ba zaɓi. Ba kana ba Allah zaɓi ba kuma kai da kanka ka riga ka zaɓa. To in dai haka nan ne abun ba zai yi ba. Kenan sai Allah ya barka da dubararka, tunda kana gwada ma Allah kai ma kana naka dubara. A'a, sai ka tsarkake niyyarka da ikhlasi, wato ka tabbata da gaske kake yi, babu wani kokonto, babu wani sauya magana. Tabbas ka ba Allah zaɓi, abin da duk ya zaɓan maka za ka rungumi ƙaddara ka karɓi wannan. Amma in ka san dama ka riga ka zaɓa, wai kuma kake cewa asalin istikhara ba Allah ya zaɓan ma. Ya Allah gashi ka zaɓan mini. To in ka san kai ba za ka ba Allah zaɓin ba a zuciyarka, kana ya Allah zaɓan mini, amma zuciyarka deja ta riga ta karkata wani waje, to kar ma ka yi. Da haka akwai buƙatan mutum wato tsarkake zuciya. Abu na farko, wato akwai abin da da mutane ke ce ma istikhara, sai a ce istihara, wani ko ya istihara. Wannan gaskiyar lamari ba shi ba ne istikhara. Sai a ce idan mutum zai yi wani abu sai ya je ya samu wani malamin tsibbo, sai ya ce mishi a yi mana istihara, sai wannan mutumin sai ya samo wata laya sai ya baka, sai ka tai sai ka aje kan gadon ka, kai kwana, ka tada kai da layayi, wai sai ka yi wani maholki da sahi, sai ka taso sai ka je sai ka ba malamin labari, sai ya fasarta ma maholki, wai shine istihara gada haka ake. To gaskiya wannan ne kuskure ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba shi ba ne istihara. Asalin istihara ba dibo ba ne, istihara ba maholki ba ne ake a ga wani abu. A istihara Allah ne ake ba ya zaɓan ma, shi kuma Allah shine mai kowa mai komi, duk abin wanda za ka yi hannun Allah yake. Ka baiwa Allah zaɓi ya zaɓan ma abin da ya zaɓan ma, ka runguma ka karɓa. To shi ake ce mami istikhara. Kalman ma wato astakhiru, ina ba da zaɓi, asalinta kenan, ina ba ka zaɓi ya Allah. An samu daga Jabir wato radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna al-istikhara. Annabi mu annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya kasance yana koya mana yanda za mu yi al-istikhara fil umuri kulliha, cikin al'amurra dukkansu. Wannan yana nuna su sahabbai da ɗan ƙaramin abu da babba duka sai sun ba Allah zaɓi. Fil umuri kulliha, ba sai babban abu ba ne ba ake istikhara, a'a, ko ɗan ƙarami ne ko babba, saye za kai, sai da za kai, aure za kai, kaza kaza, ka bari ko kai, duka kana da daman ka ba Allah zaɓi subhanahu wataala, domin haka ya zo ga hadisi. Ya ce annabin mu annabin rahama yana koya mana istikhara ka surati min alquran, kamar yadda kuka san shi na koya mana wata sura daga cikin Alqur'ani, haka ya kasance yana koya mana istikhara dalla dalla, kamar dai yana koya mana wata sura Alqur'ani mai girma. Wato Jabir ya ce annabin rahama ya kula yana cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku ya yi niyya zai yi wani al'amari, hamma ya ɗauki niyya yana so ya aikata wani al'amari ko ya samo wani al'amari. Annabin rahama ce falyarka raka'atayn, ya tayi sallah nafila raka'a biyu, min ghairi farida, ba sallar farilla ba, a'a, nafila ce kawai zai je da dare ko da rana, domin nan hadisi bai ce sai da dare ba. Abin da ya sa malamai suke cewa a yi tsakiyar dare ko uku na dare na ƙarshe, saboda kuma wata fala da wasu hadisai suka ambata. Amma ba don shi hadisin ne na istikhara ya nuna dole sai da dare ba, amma saboda wato kishin dare na uku na ƙarshe wato yana da falala ta karɓar addu'a da natsuwa, kuma gashi an samu yayi wani ɗan nau'i na ƙiyamul laili, shi yasa ake cewa a bari har da dare. Da haka ya je raka'a biyu kenan, sallah za ka yi ko zani ko zaki, raka'a biyu min ghairi faridatin, ba na farilla ba kenan, ba a yi bayan farilla. Ba ka ce ai sallah asubahi ita ma raka'a biyu ce, da haka ta yi, la, min ghairi farida. Da haka annabin rahama ce thumma liyaqul, idan ka yi sallah nan raka'a biyu sai ka ce, Me za ka cewa? Malamai suka ce za ka iya cewa cikin sujada, za ka iya cewa bayan ka sallame sai ka ɗaga hannuwa sai ka ce, za ka iya haɗawa biyu, domin da ma akwai hadisai sun ce wato addu'a cikin sujada karɓaɓɓiya, ana tsammanin kyautata karɓanta, to za ka yi cikin sujada don ƙara neman karɓa. Bayan ka sallame kuma kana ɗagawa hannunka sama ka roƙi Allah. Shi kenan, falyaqul, in ji annabin rahama, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. Ya Allah, inni, Allahumma, ya Ubangiji na, inni, lalle ni, astakhiruka, ina baka zaɓi. Kaji ko? Ina baka zaɓi bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Ina baka zaɓi da iliminka, domin kai ka san gaba, kai ka san baya, kai ka san in alheri ne ko in sharri ne, ni ban sani ba, ban san gaibi ba. Da haka ina baka zaɓi da iliminka don kai ne mai ilimi. Wa astaqdiruka bi qudratika, kuma wato ina neman iyawarka domin kai ne mai iko akan komi, kai ne mai iyawa akan komi. Wa as'aluka min fadlik, kuma ina roƙonka daga kyautarka, daga baiwarka, daga fadalarka. Sannan kuma wato alfadlikal azim, kyautan nan taka da fadalan nan taka mai girma. Wa innaka taqdiru wala aqdir. Lalle kai mai iko ne akan dukkan komai, ni kun bani da iko. Wa ta'lamu wala a'lam, kuma Allah kai ne ka sani, kai ka san komi, ka san gaba da baya. Ni la a'lam, ban san komi ba.
Na'am.
Dan bayan kai ka sani, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kuma kai ne masanin gaibi, kai ka san gaibi, kai ka san me zai faru a gaba. Allahumma, ya Ubangiji, in kunta ta'lam, in ya kasance ka san wannan al'amarin da nake nema, dama ka sani. Anna hadha al'amr, lalle kai ka san wannan al'amarin, wannan abin da nake son in yi, khairul li fi dini wa ma'ashi, alheri ne a gare ni a cikin addini na da rayuwata. Wa aqibatu amri, ji, kuma kai ka sani, wai hamma wannan abin in na yi shi, har ƙarshen al'amari na ba zai cutar da ni, domin kana iya samun wani abu harko da daɗi, amma ƙarshe ya zama bala'i. Harko mai kyau ya ma zama in baka hankali ba, ƙarshe ma ya zama ka dalilin ma shiga wuta ko halaka da sauransu.
Allahu akbar.
To Allah, in ka san wannan al'amari alheri ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da kuma ƙarshen al'amari na, ajilin da gaugawa, alheri ne tun harko da gaugawansa.
Na'am.
Mun gane? Ajil amri wa ajili. Kai ka sani tun harkon al'amari na in alheri ne gare ni, ko ko sai daga baya can da nisa na alheri ne gare ni. Mun gane ko?
Na'am.
Faqaddirhu li wa yassirhu li. In dai ka san haka ne, to ka kaddara shi gare ni, kuma ka sauƙaƙe mana samun shi da yiwo shi gare ni cikin sauƙi. Thumma barik li fi, sannan ka yi mana albarka, ka sa mana albarka a cikinsa. Wa in kunta ta'lam, in kuma Allah ka san anna hazal amr, wannan al'amari da nake so in yi, sharrun li fi dini wa ma'ashi.
Na'am.
Sharri ne a gare ni cikin addini na da rayuwata. Wa ajili wa aqibatu amri, in kuma ka san wannan al'amarin cikin yanzu tun harkun al'amari na mugu ne gare ni tun da gaugawa, da kuma wato sai an daɗe na ƙarshen al'amari na can wajen ƙarshe, sharri ne a gare ni. Fasrifu anni, ya Allah ka kautar da shi daga gare ni, ma'ana ka raba ni da shi. Wasrifni an, kuma ni ma ka kautar da shi daga gare ni, ka gusar da shi, ka raba ni da shi, ma'ana ni ma ka raba ni da shi. Dibo hikima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana iya shi abin an raba ka da shi, amma kai ba, shi can abin Allah ya raba ka da shi, shi abin ba ya son ka, amma kai ba a raba ka da shi ba, kai kuma kana nan kana son shi. Da haka ka raba ni da shi, ni ma ka raba ni da shi. Yanzu misali in neman aure ne mutum ke yi.
Na'am.
To ita, Allah ya raba ka da ita, can yanzu ta daina son ka, amma kai ba a raba ka da ita ba, har yau kana son ta. To ya kaga an samu matsala. Da haka ka raba ta da ni, ni ma ka raba ni da ita misali.
Duk abin nan da nake so, to Allah, in dai ba alheri ba ne ba gare ni, kamar da muka ambata, shi abun ka raba shi da ni, ni ma ka raba ni da shi.
Allahu akbar.
Ka gan da kyau? To bayan wannan kuma, wato wa qaddirli khairan, wa qaddirli alkhaira haythu ma kan. Ya Allah, in ka raba ni da wancan, to kuma ka kaddara mini mai wanda ya shi alheri duk inda ya kasance. Da haka nan ba a cewa kawai Allah ka raba ni da shi kawai. Eh, ya Allah ka raba ni da shi, amma kuma ka bani wanda ya yi shi alheri. Kaga cikin lokaci guda kayi roƙo bi masu fa'ida. Eh, ya Allah, in ba alheri ba ne ka raba ni da shi kuma, amma ka kaddara ka bani wanda ya yi shi alheri. Ba su aka ce haythu ma kana, kuma abun wanda za ka bani na wanda ya yi alherin duk inda ya kasance. In ka gane ko? Wato bayan duk inda ya kasance kuma radini bai ka yarda da ni shi abin.
Allah.
In ka bani shi duk inda ya kashi, kuma ka sa zuciyata ta yarda da shi. Wato sai wa Jabir ya ce thumma yusammi hajata, sannan sai ya ambata buƙatar shi.
Na'am.
Bayan mutum ya gama wannan addu'ai, sai ya ce ya Allah, gona ce nake so in sayi, ya Allah, mota ce nake so in sayi, ya Allah, mata ce aure nake so in yi. Hadisin haka mai wato ai Allah ya kowa sani.
Na'am.
Amma haka sahabi ya ce kuma haka za a yi.
Na'am.
Da kayan addu'a sai ka ce to kazan nan da nake so Allah, Allah shine nake baka zaɓi Allah a gare shi.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan hadisi ingantacce ne daren daƙam, rawahul Bukhari. Imam Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Da haka kenan kaji a taƙaice yanda istikhara take, kuma kaji yanda take.
Na'am. Na'am.
Ban sani ko in addu'a ya kamata dan gaugau a maimaita in lokaci bai abin nan ba.
To
In kuma lokaci ya isa a bar shi bakin nan.
To abin da za mu cewa kamar kenan mutum na iya yin ta cikin sujada.
Na'am.
Kuma yana iya in yayi ƙare raka'a biyu na nafila Abin nan.
kuma ya daga hannuwa ya roƙa.
To idan mutum na cikin sallah ya ƙare salatin annabi, ya yi tahiya ya ƙare salatin annabi, nan yana iya yin ta ko?
Duk wurare ne na addu'a ai.
Ha, nan ma yana iya yin ta.
Kenan Daga wai bayan wannan raka'a biyu na nafila aka ce kai.
Na'am.
To kenan duk wuraren da ake addu'a zaka iya yi.
Ana iya Allahu
Eh, kenan zaka iya cikin sujada, zaka iya bayan salati, kuma bayan ka kare sai ka daga hannuwa ka roƙi Allah. Dama wato ga sallar farilla ne ke daga hannuwa bayan sallah bid'a, amma in nafila dama ana daga hannuwa bayan an gama sallar nafila, wato sai ka daga hannuwa kenan sai mutum ya raka ya daga ya yi roƙo ya ba Allah zaɓi kamar yadda muka ambata.
Masha Allah.
Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Saboda masu kallon mu da sauraron mu. Kamar menene fa'idar yin istihara kuma menene illar rashin yin ta?
Abu na farko dai kaga bin umarnin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da bin karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Na'am.
Wato kenan ka duk abin da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya karantar, dunkule akwai alheri ciki, kuma barin shi akwai sharri a ciki.
Na'am.
Abu na uku sannan kuma akwai tawakkali a ciki ga Allah subhanahu wata'ala. Ko me za ka yi, ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, ka dogara ga Allah. Abu na huɗu kuma sannan akwai addu'a ta roƙon Allah ga abin nan da kake so ka yi. Da haka nan ka roƙi Allah, ba ka bar abin ba haka kawai sakaka kai kawai ba ka roƙon Allah, ba ka neman wato Allah ya datar da kai da abin da ya dace. A'a, ka roƙi Allah, Allah ya zaɓan maka, kuma ka roƙi Allah, Allah ya sa maka albarka a ciki. Kaga alherin yawa gare shi. Abu na gaba kuma har yau, wato marmakin ka tai ka ga wani boka ko a je a yi wani dibo ko a je a yi wani kancil ko duka ka rabu da wannan.
Na'am. Na'am.
Ka tsaya akan shari'a, ka tsaya bisan tauhidi, ka tsaya bisan aqida. Yanzu ka baiwa Allah shi mai kowa mai komi zaɓi, shi ya zaɓan maka. Abu na biyar, tana iya yiwa kai baka da cinkaye, baka da wasu wanda za ka ba shawara ƙwararru masu ƙwarewa da cinkaye da sauransu, to duk ka huta, ai Allah ya kowa wannan.
Allah.
Shikenan sai ka ɗunguma gaba ɗaya ka baiwa Allah wanda ya kowa ra'ayi da fahimta, sai Allah ya zaɓa maka. Ƙarshen zaɓe kenan in Allah ya zaɓa ma. Kenan idan muka ce ban ba Allah zaɓi, kamar muna taryan arado ne da kai. Allah kawai zan aure ta, ko ma me zai faru ya faru, wagga mota kawai zan saye ta, in ma faɗuwa za ta, kamar haka nan ne.
Tunda na ga malam wanda yake istihara kan yarinya, to ba ni cewa istihara, da yake addu'a dan ya armi yarinyar nan.
Na'am.
Sai yake cewa wanga armi da nake so da wanci, idan akwai alheri Allah ya tabbatar, idan babu alheri sharrin da ke cikin shi Allah ka maida Shi ya zama alheri.
To shi to wannan ya
Saboda ya himmantu da sonta.
Wannan ya zama istikhara irin ta, wato kamar roƙo irin na bid'a.
Allahu Na'am.
Bai bi shari'a ba. Ga yanda annabi mu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Na'am.
Da haka nan wato ba wannan ba wani salo ne wanda yake kamar yan falsafa, kamar yan filosofi, wanda bai dace ba.
Na'am.
Kawai ya Allah, kai ka san alherin da ke ciki, akwai alheri, Allah ka haɗa ni da shi.
Na'am.
In ba alheri ba ne, in sharri ne, kamar da zahirin hadisi ya faɗa, ka musanya mana da wani.
Na'am. Na'am.
Ba ita kaɗai ce ba. Allah na iya baka wadda ta yi ta alheri.
Allah.
Duk matsayinta, duk wato duk kyawunta, duk asalinta, koma me ta mallaka, Allah na da wadda ta hita. Allah zai baka wadda ta hita, kai ne ma baka santa ba. Yanzu shi Allah ya santa. Allah na iya baka wadda ta linka ta sau dubu miliyan. Ya za ka nuna ma Allah kaman babu kowanne, Allah bai da wani abu sai wannan. Kamar yadda ma Allah nake ne, Allah bai da ma wata, bai ma halarci wata ɗiya mace ba sai wannan. Kamar hakan ne ke sunna mutane. To Allah tunda ba ka da wata da ta kai gare ta, to sharrin da ke ciki kamar haka ne ke so nuna. To wannan kuskure ne, dole ka yarda ita da kai da ita duka gaba ɗaya Allah na da bayan da suka hiku. Da haka kai kanka Allah na iya ƙara gyara ɗabi'unka, ita ma na iya baka wadda ta hita. Kenan ka bi karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce ke daidai. Na'am.
Gafata malam.
Almajiri dai.
Ta wace hanya ake iya gane zaɓin Allah idan mutum ya yi istikara?
Eh, wannan tambaya taka tana da muhimmanci. Yanda ake gane Allah ya zaɓa, malamai suka ce duk yana nan cikin hadisin nan, hadisi ya bayyana.
Na'am.
Tun da cikin istikhararka ka ce Allah ka abin nan, ka gusan mini da shi, ka kautan mini da shi, ni ma ka sa in guje shi, in rabu da shi. To in Allah ya zaɓe istikhararka, a cikin zuciyarka ce za ka jin da kana son abun, amma yanzu sai Allah ya sa maka kyama abun. Ka ji kawai yanzu ba ka jaraba shi, yanzu kawai dan baka samu ba babu komi. Shi ma waccan in ita ce ita ma take ta son ka misali, ita ma in aka yi istikhara Allah ya kaddara ba ita ce ta yi alkhairi ba, ita ma yanzu sai Allah ya sa mata wannan, sai ya hidda mata wannan tsananin son da take ma a cikin zuciyarta, sai ga yanzu ba ta wannan tsananin zagwadin da take ma, shi kenan sai a samu lahiya. Kenan cikin zuciyarka ne za ka jan Allah ya kawo maka wani sauyi na ba ka san abin. In kuma ka ji ka ci gaba da dogewa da kana ƙauna abun, sai ma ƙaruwa ta yi. Ka gane ko?
Na'am.
To alama ce take na wannan abun alkhairi ne Allah zaɓan maka. Abinda hadisin ya nuna kenan, domin ka raba ne da shi ko ka raba shi ta da ni, yana nuna cikin zuciya sai Allah sa mutum kyama abun. Na'am.
To akwai wani lokaci kamar muka ɗauki ɓangaren armi.
Na'am.
Budurwa ko sarmayi, musamman ma budurwa ko bajawara, sarmayi ya hito mata ko samari, tana da samari uku ko huɗu ko biyu, sai tana istihara kansu, sai ta ji wani daga cikinsu tana son shi, ta hi natsuwa a kan shi, shi kuma bai da kuɗin armi.
To shi ma kamar jina, ai kamar alama ta bayyana kamar shi Allah ya zaɓa shi yahi.
Na'am.
To ana abin da za a yi, ita da kanta sai ta kawo sauƙi ga al'amarin yanda auren zai yiwu.
Na'am.
Tunda ta yi taba Allah zaɓi, ta yi taba Allah zaɓi, alama na nuna wannan wanda baya da kuɗin nan shine Allah ya zaɓan mata. To yanzu ne ke baya da kuɗi fa, ba a ce ba har ƙarshen rayuwar shi baya da kuɗi.
Na'am.
Waɗannan da take gani masu kuɗi yanzu ne suke da kuɗi fa.
Na'am.
Ba a ce ba har ƙarshen rayuwarsu za su ci gaba da zama da kuɗi.
Na'am.
Da haka gaban ma Allah ya santa. Wannan talakan da Allah ya zaɓa maki, tana yiwuwa gaba ma hamshaki ne baki sani ba. Waɗannan hamshakan da kike gani tana yiwuwa su talauce gaba baki sani ba, babu abin da Allah ba iyawa. Da haka nan sai ke da kin gane wannan talakan shi Allah ya zaɓa, to shi kenan sai ki kama mai a san yanda za a yi auren ya yiwu cikin sauƙi.
Allahu
In ma kina da halin ma biyan sadakin sai ki biya. Cewa ni ga jaka 200 ka je ka biya sadaki. Shikenan, saboda kin yi ta istikhara, kin yi ta ba Allah zaɓi da zuciyarki guda, ta tabbata wannan talakan shine Allah zaɓa. Kuma ba kuɗi ne ai rayuwa ba kawai.
Gaskiya.
A'a, wato tana yiwuwa Allah san albarka mai ɗimbin yawa da ya cusa ya sanya a cikin wannan talakan. Da haka karki kuskura ki asara wannan talaka da shine mutumin kirki da Allah zaɓa maki. Na.
To misali na biyu malam, wanda in ida dirdewa, wata kin ga wanda take son ta samu natsuwa gare shi, amma sai iyaye su buga gaba su ce ba su son ta arme shi.
Na'am. To kamar yanzu
sai dai wa'ancan ko wancan Da ita a zuciyarta ba ta natsu da
In yanzu almajira ce, tsakanin iyaye ba a ɓoye gaskiya, ba a ma iyaye ƙarya. Yi ma kowa ƙarya haramun ne, amma yi ma iyaye har ya tsanani. Da haka nan sai ki gaya musu gaskiya. Ce kun san makaranta kuka sani mamma da baba, kun san ni a almajira ce. To an karantar da mu makaranta da wa'azi da muke ji, idan mutum yana so abu kuma zai zama ɗaya ko biyu ko uku, Allah mutum ya ba Allah zaɓi. To wallahi dare na ta tashi da dare ina ta roƙon Allah, ina ta istikhara, ina ta istikhara, ga abin da Allah ya samu cikin zuciyata na natsuwa, wani ne nake ji cikin zuciyata. Da haka kun ji dalili na ta istikhara, ga alamu wani ne Allah zaɓan mani. Da haka in dai ba wani abu ba, ku yi haƙuri ku bar ni in auri ne. Allah ya san irin alkhairin da ya ajiye cikin auren na wani zuwa gaba. Su kuma waɗannan yanzu ne ake gani, Allah san al'amar, Allah kaɗai san ƙarshen al'amarinsu da ƙarshen rayuwar da zani tare da su. Da haka tunda na taba Allah, ina ganin Allah ya natsar da ni da wane, ya uwaye ku yi haƙuri in aure shi. Sai ta gaya musu gaskiya. Amma yanzu in ba ta gaya musu ta istikhara ba, su sai su doge ana su fahimta, ita ta doge a ta fahimta, ba a fahimci juna ba, kuma su yi tsaye da mulkin su har abu ya lalace. Na
Gaskiya malam, wannan matsala ana cikin ta sosai.
Haka nan ne.
Ba a cika samun bayani ba.
Haka ne, rashin bayani ne.
To gaba ta gaba shine malam, wani na iya yi ma wani istikhara?
Eh, shine kamar da muka yi bayani a baya, wato sai dai wani shi koya maka yadda zaka yi istikhara. Kenan kowa shi yake yi da kanshi, sai a koya ma yadda zaka yi istikhara. Amma kana iya sa wani ya kama ma da addu'a.
Na'am.
Addu'a ce yanzu yake ma shi, ba istikhara ba.
Na'am.
Ya Allah, ya wani ku sa mu cikin addu'a, wani abu ne nake son in yi, in abin nan alheri ne Allah ya bani shi, Allah sauƙaƙe mani shi, in kuma sharri ne ya Allah ka kare ni. To kaga addu'a ce ka sa shi. Bai zuwa ta za a yi sallah raka'a biyu ba ya ce Allahumma inni astaghfiruka kaza kaza, a cikin addu'a ne za a saka. Wani yana son yayi wani kasuwanci ko ya ta wani wuri, ya Allah in alheri ne Allah ka tabbatar mashi, in ba alheri ba ne Allah ka kare shi, sai mutum ya saka cikin addu'o'in shi. Amma ba zai ce maka sallolin dare ba ya maka istikhara kamar da aka tsara, sai ya koya ma kai sai ka tai kai. Na'am.
Na'am. Idan mutum bai yi karatu ba, bai iya addu'a istikhara ba, to ya ne za yi ya kwatanta yin istikhara?
To sai ta koyo. Ba a cewa ya gagara. Duk abin da mutum ya sa kanshi zai iya koyo, kuma zai iya cikin ƙaramin lokaci, cikin wuni 2 zuwa 3 sai ka koya. Sai ka je wajen malami ka ce malam dan Allah a koya mana addu'ar istikhara. Tana nan cikin ƙananan littafai duka, kamar su Sunan Muslim da sauran ire-iren su, sai a samo nan take sai a koya ma yadda zaka istikhara ɗin nan, sai ka je ka yi. Wasu malamai kuma na ganin zaka iya ma da Hausa. Kan baka iya larabcin ba, to shikenan sai ka ta in kai raka'a biyu da na dare sai ka daga hannu, ya Allah wannan abin da nake so in yi in alheri ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da sauri da gaugawa ta da in an daɗe, wato da ƙarshen al'amari na, in alheri ne Allah ka kaddara mana shi, ka tabbatar mana shi, ka bani sauƙi a cikin shi, ka sa mana albarka a ciki. In kuma sharri ne gare ni, ga addini na, ga rayuwata, da gaugawa al'amari na, da jinkirin al'amari na, da ƙarshen al'amari na, ya Allah in ka san sharri ne Allah ka raba ni da shi, shi ma ka raba shi da ni. Ya Allah ka kaddara mani wanda ya yi shi alheri, wato duk inda ya kasance, kuma Allah ka yarda da ni shi. To yanzu sai mutum ya hardace wannan maganar da ne da Hausa, shikenan in bai iya larabci sai ya maimaita ta misali. Tunda addu'a ce, bayan ka gama sallah kana daga hannuwa sai ka roƙa. Na'am.
To malam, idan mutum aikin alheri ko addini ya tunkaro shi, yana iya istikhara?
na'am,
Misali, dan agaji zai tai wajen wa'azi sai istikhara, ko malami, ko kuma mai sauraron wa'azi zai je sauraron wa'azi ya istikhara, wasu abu dai makamantan haka.
A wannan ba istikhara. Domin abu ne sananne ne, alheri ne sananne min alkitabi wa sunna. Ko kwantun ma alheri ne na kai na iya ma hidda mutum daga musulunci. To tun da an yarda dole alheri ne, wa'azi ba mai ikon ya ce ba alheri ba ne, aikin annabawa ne, dole an yarda ta ya makaranta haka. Duka abubuwa wanda suke tabbatattu na addini, sanannu na addini, babu wata istikhara ka ce to ba alheri ba ne ko ka ce mi. Dan haka dole ka yarda alheri ne, amma da kawai za ka yi addu'a, Allah ya sauƙaƙe maka yin aikin, Allah ya baka sa'a, Allah arzuta ka da ikhlasi, Allah kare ka daga wani sharri da wani haɗurra, Allah ya sauƙaƙe muku, Allah sa ku je lahiya ku dawo lahiya. To waɗannan addu'o'i kaɗai za ka yi.
To idan mutum yana da kuɗi,
to
yana son ya rasa sana'ar da zai yi, Ta ina zai fara, ya zai istikhara da sauransu?
A to ai ka ce ya rasa, shi kuma istikhara bai rasa ba ga zuciya ta, ya riga ya zaɓo.
Na'am. Kamar bai san wace sana'a ba zai.
Eh, yanzu ba ya ce ya Allah ni ma da kaina ban san sana'ar da za ni yi ba, a'a, ga istikhara ba haka ake ba.
Na'am.
Sai ka zaɓo abin wanda za ka yi. Sai ka same shi, sai ka ba Allah zaɓi.
Allahu akbar.
Tun daga shi nan sahabi ya ce sai ya ambaci abin. To shi ke nuna kenan ya san abin wanda yake so ya ya samo jari yana so sai a daidaita ya dan jujjuya, ya Allah ina so sai a daidaita, kaga yanzu ya san a daidaita ke so sai.
Eh, Allahu akbar.
To sai mutum ya zama haka, ba ka ce ya Allah ni kaina ban san abin da nake so in yi ba.
Na'am, eh.
To yanzu wannan ba istikhara kai ba, sai dai roƙon Allah ka yi.
Na'am.
Domin ba a yi maka burki ga roƙon Allah, matuƙar dai alkhairi za ka roƙa.
Na'am.
Kana ce ya Allah ina da jari, ya Allah ban san abin da za ni yi ba, Allah ka zaɓan mini. To yanzu wannan ba istikhara kai ba, addu'a dai cikin addu'o'inka yauwa shine akwai yauwa addu'a ita ma istikhara ai wani nau'i ce na addu'a, amma ba za ka yi ta ba da sifa irin ta istikhara, sai ka yi ta da sifa irin ta Allah kawai kake roƙo.
Aha, shine bambanci. Eh, kenan addu'a mutum zai. Allah. Na'am.
Ya Allah ga in na samu miliyan 1, na je tonon ƙwaranda na samu miliyan 1, ban san me za ni ba, ya Allah ina roƙonka Allah ka datar da ni da kasuwa ta alkhairi, sai ka roƙa misali.
Allahu akbar.
Eh, to kaga roƙo ne kai wa shi kuma roƙo ai ba a iyakance maka yanda za ka yi ba, in dai alkhairi za ka roƙa.
Ƙwarai kuwa.
Don haka wannan sai ka mai da shi addu'a kawai, wato mai zaman kanta addu'a kawai. Na
Na'am. Ga wanda zai yi aure shi kuma ya zai yi istikhara?
Eh, kamar duk ɗaya ne.
Na'am.
Idan ka tashi yin wani abu mai mahimmanci, hadisi ya ce aure yana cikin abin da kana son shi ka himmantu za ka yin shi.
Na'am. Na'am.
To shi kenan sai ka ba Allah zaɓi. Na'am. Sai ka ambata matai wadda kake so, ita ta ambata mijin, domin ba fa maza ne kaɗai suke istikhara, mata ma suna yi, maza suna yi, mata suna yi.
Allah.
Na'am.
Na'am. To idan mutum ya makara ga yin istikhara, alal misali yana soyayya da yarinya, yana son ya arme ta, to sai bai yi istikhara ba lokacin da suka haɗu. Yanzu ya ne zai addu'a zai ko istikhara zai yi?
Tun da dai ba a riga aka yi aure ba, to duka lokacin istikhara bai wuce ba, matuƙar dai ba an riga an yi auren ba, to har yanzu yana cikin niyya ne za yi, tukuna ba a yi ba.
Mhm.
To tun da dai yana cikin niyya za yi, lokacin istikhara bai wuce ba. In an riga an yi aure sa'an nan ne lokacin ya wuce, abin ya riga ya faru.
Na'am.
To sai dai ka yi ta roƙo, ya Allah ka kare mu daga sharrin da ke ciki, Allah ka ƙara mana albarka a ciki, amma lokacin zaɓi ai ya wuce kuma ka riga an gama. Na'am.
Na'am. Malam, addu'a gaskiya ce kuma ba ta faɗuwa banza.
Na'am.
Kuma kenan abin da ya sa na kawo wannan magana, ana samun mutumin da kamin ya yi arme sai ya istikhara ga macen ko budurwar. Amma an aka zo aka yi arman sai ya ƙi tafiya ko ina. Arman dandanan ya mutu ko kuma ya zo cikin gidan ta sha masa kai, wata ma ta zama sanadiyar rabuwa, wacewar iyalin shi. Akwai wanda ma zai yi arman ya armi macen da ta zo gida malam ƙanjamau gare ta. To kamar a mahanga ta addinin musulunci muke kawo irin wannan?
So abin da Alkur'ani, abin da hadisi ya nuna dai, duk wanda ya addu'a karɓaɓɓiya ce, amma za a bashi ɗayan uku.
Na'am.
Ko a bashi abin da ya roƙa kai tsaye, ko a musanya mai da wanda ya zama alheri, ko kuma wato a hana mashi gaba ɗaya a aje mai lada ta yi sai ranar alkiyama a bashi.
Na'am.
Su kuma kan mutum ya yi wani abu ya zo bai yi daidai ba, kaddara ake ce mashi, sai a sa cikin babin kaddara.
Allahu akbar. Na'am.
Haka Allah ya kaddara tun ina cikin cikin uwata Allah ya rubuta sai na auro gama tai, yanzu ga ta na auro ta, ashe kanjamau gare ta misali.
Na'am.
Na'am.
Mhm. Mhm.
Babin kaddara ake sa.
Na'am. To malam, kamar shi alal misali, domin wani abu ne nake fatan a ce kamar da kuka yi bayani an haskaka ma al'umma dan tana kasancewa ƙarƙashin haka, kamar magana da kuka yi baya, shi yanzu wanda ya arma wannan mace tana da ƙanjamau, malam bai shawara ba.
Eh, wato ai kaga tun farko mun ce a nemi shawara ko? Bai nemi shawaran ba, kuma tana iya yiwuwa ma bai istikhara ba.
To ai shi ne dan in jaddada magana. Na'am.
Babu shawara, babu istikhara. Da yayi waɗannan guda biyu, to da akwai wahala Allah zai ba shi mahita, domin kamar ya ji tsoron Allah kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga cikin shawaran nan da istikhara akwai tawakkali ga Allah, akwai mai da al'amari ga Allah, shina cikin babin tsoron Allah.
Na'am.
To kenan tunda ya ji tsoron Allah sai Allah ya ba shi mahita.
Na'am.
To tunda kawai ido rihe ya tara kai ba ma son wani ya ce mai karkayi, to bai ji tsoron Allah cikin al'amarin shi ba, shi sa sai kwaso mai kanjamau.
Na'am. Na'am. Ko kuma Allah ma ya zaɓa mashi saboda so sai ya bi son zuciyar shi.
Na'am. Eh, to in kaga wato to tun harko istikara shi bata yi ba, shi muka yi shimfiɗa ai.
Eh. Allahu akbar.
Mutum ya gyara niyya ta yi tabbas Bai riga ya zaɓi wani ɓangare guda ba.
Na'am.
Da gaske ke ya ba Allah zaɓin. Kenan da ka gama wato ka istikhara kuma ko can ga abin da ka zaɓa kuma ba ka son ka fasa shi, tun farko istikhara ka ba ta yi ba.
Na'am.
Kenan da kai da wanda bai istikhara ba duk ɗaya.
Allahu akbar.
Ka gane karatun? Na'am.
To, wani lamari yana taso ma mutane kai tsaye, su rasa ya za su. Sur place ko in ce take yanke suke zuwa su yi istikhara. Abinda Allah ya zaɓa musu a nan da shi za su aiki, ko ko sai sun jira?
To, wato ba hadisi bai keɓance ba tsawon lokacin da za a jira ko gajere.
Na'am.
Amma ala kulli halin hadisi ya ce ai istikhara.
Na'am.
Domin takan iya lalle wani abu cikin gaugawa ne za a iya yin shi da gaugawa, wani kuma zai ɗaukar lokaci.
Na'am.
To ala kulli halin da wanda ke da gajeren lokaci da wanda ke da dogon lokaci duka istikhara.
Na'am.
Mai gajeren lokacin ma Allah na iya baje shi.
Na'am.
Da ana ganin cikin wuni guda za a yi sai ya baje, in ba mai kyau, in Allah bai abin nan kin shi. Da mai dogon lokaci da mai gajeren lokaci ba wanda Allah bai iya bajewa. Da haka nan ala kulli halin sai istikhara. Na'am.
Zan ba da wani misali malam, saboda ya aika na taɓa samun wata ka haka. Alal misali, Kano zan tafi. Da na yi sallah, kamar sallah asuba sai na yi istikhara. Malam, da na yi sallah asuba, maimakon in ɗauki jaka in tai Kano sai ban tai ba. Sai kawai na ji tahiyar ta hota raina. Sai na kwanta hatta sai da 8 ta yi. Ina hita kuma sai na ji bari in tai. Na tai bakin tasha na samu mota sai aka mana waya. Malam, sai aka ce in zo za a bani kuɗi. Tsohon bashi ma. Aka bani kuɗi kuma suka mana amfani na tai Kano. To kenan kun ga wannan abu sai zama mana darasi. Kenan sai abin da na ɗauka a zuciyata muhimmancin istikharar da na yi ne.
Haka nan ne.
Shine Allah ya gwada mani wannan aya.
Haka nan ne.
Tunda ta yadda za ni ma ba isasshen kuɗi ke gare ni.
Haka ne. To ala kulli halin nan dan gyaran da za mu ma, Kullum ayi istikhara ga al'amura, amma kuma wato abin da kake ne yau da gobe.
Na'am. Allahu akbar.
To shi ba sai ka istikhara ba. Abu ne ka san alheri ne, shari'a ta riga ta yarda da shi, kana shi da gobe. Kasuwanci misali.
Na'am.
Allah ya ce ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, da kanka ka san halal ne kake, ba haramun ce kake cewa ba, kana kasuwanci ne. To yanzu ba ka ce in za ka taya kasuwa sai ka istikhara.
Allahu.
A wani aiki ne kake ne yau da gobe, kullum kana tahiya, kullum kana tahiya. Yanzu abin da za ka roƙa, Allah baka sa'a.
Na'am. Allahu Na'am.
Shi za ka roƙa. Eh, Allah ya baka sa'a. To ka ganin kana iya tahiya, kana iya fasa, kun ba a cewa yanzu cikin niyyar ka sai ka sa tabbas Allah kake ba zaɓi ko ka fasa taya kasuwa ko kaza ko kaza. Ina ta mun gane. Nan kawai sai dai ka roƙi Allah ya baka sa'a. Aiki ne kake na alheri ne yau da gobe.
Na'am.
Na'am.
To Allah gafarta malam, ana iya maimaita wannan addu'a?
Na'am. Yawwa, ita ce wato annabin rahama ya ce idan mutum ya yi niyya ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim wa as'aluka min fadlika al-azim. Innaka taqdiru wa la aqdir. Innaka taqdiru wa la aqdir. Wa ta'lamu wa la a'lam. Wa ta'lamu wa la a'lam. Wa anta allamul ghuyub. Wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri. Ajilun wa ajil amri wa ajilihi. Ajil amri wa ajilihi. Faqaddirhu li, faqaddirhu li, faqaddirhu li, wa yassirhu li, wa yassirhu li. Thumma barik li fihi, thumma barik li fihi, thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri. Ajil amri wa ajilihi. Ajil amri wa ajilihi.
Na'am.
Fasrifhu anni, fasrifhu anni, wasrifni anhu, wasrifni anhu, wa qaddir li khaira, wa qaddir li khaira haythuma kana, wa qaddir li khaira haythuma kana, wa radini bih, wa radini bih, Qala wa yusammi hajata, sannan sai mutum ya ambata buƙatar shi. To kun ji addu'ai wadda ita ce mutum ya zo amfanin samun irin wannan ababen na Facebook da sauransu. Kana iya kai a registry, kai abin da télécharger, kana ta sake saurara, kana maimaita saurare, kana maimaita saurare, haka har da ci. Allah sa mu rayuwar mu albarka, Allah ya karɓa mana.
Allah gafarta mana. Na'am. Tambaya ta ƙarshe. Idan aka zo Allahumma in kunta ta'lam anna hazal amr, daidai nan kamar na ji wasu sun ce ana iya sa buƙata. Koko kenan ba sai an sa ba?
To wannan ruwaya ta Bukhari, abin da ta nuna sai ƙarshe sai mutum ya ambata abin nan, amma tabbas malamai sun ambata haka nan. Kenan anna hadha al-amr kaza, babu laihi. Wannan al'amr, anna hadha al-amr, wannan al'amarin sai mutum ya ce na kaza, ko na auren wance, misali, ko na motar nan da nake so in sayi, ko gidan nan da nake so in sayi misali, da sauran ire-iren su. To shikenan babu laihi dan mutum ya ambata nan. L'essentiel dai wato mutum ya ambata din. Nan ruwaya Bukhari sai ta nuna ƙarshe ake ambatawa, to amma kuma bai kore wannan magana ta malamai ta ce duk inda kace anna hazal amr, kenan wanga al'amarin, sai ka ambaci sunan shi, babu laihi. Na'am. Allah taimake mu, Allah sa mu rayuwar mu albarka, Allah sa mu gama lahiya, Allah karɓa mana, Allah ƙara mana ikhlasi, Allah kare mu daga dukkanin sharrin masu sharri, Allah kai mu ƙasar mu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da Sheikh Dahiru Yahaya Maradi. Kenan sai ku tarbe mu wani sati na gaba. A madadin Sheikh, ni Abdulrazak Mai Kasata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.